Assalamu alaikum wa rahmatullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna miƙa ta'aziyya ga iyalai, ɗalibai da abokai da mata da 'ya'ya na ma ɗaya daga cikin manyan malamai dattijai a arewa, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda aka ƙarar da shekara 100 da wani abu ana iya abin da za a iya na hidima Alƙur'ani, a wani guri a daidai, a wani guri a zame, a wani guri a daidai, a wani guri a zame. Muna roƙa maka gafara da Allah Maɗaukakin sarki ya mara afuwa, ya gafarta mara inda ya zame. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya sa mara a mizani a inda i daidai. Abubuwan da ya yi na son zuciya da son rai wanda da gangan aka yi, su ma muna roƙa mara Allah ya gafarta mai, ya yafe mara. Sannan abu na biyu, sai jan hankali zuwa ga 'yan uwana ahli sunna. Duk wanda yake raye a cikin duk mutumin da yake kan irin tafarkin da Dahiru Bauchi yake kai, Allah ya ji kansa. Duk wanda yake kan irin tafarkin da'awar da Sheikh Dahiru Bauchi yake kai kuma yana raye, to ba tare da da'awarsa. Na yi baran-baran, na yi uwar watsi da da'awarsa, ba ta yi ba, bid'a ce da shirkoki a cikinta. Amma wanda ya mutu, ina roƙon Allah ya yafe mai, ya gafara cikin afuwarsa. Me matsalarka? Idan har arnan duniya za a haɗa a sama aljanna, me kai mai bakin cikin ka a ciki? Ba wani matsala a cikin wannan. Da haka ba tare da da'awar, bid'a ce, ba ta yi ba, ta saba wa fahimta ta. In ma gaskiya ce, yanzu dai Allah bai nuna min ba. Ina fatan kan da mutu Allah ya nuna min gane gaskiya ce, ni ma in koma kai. Amma a yanzu itikadi na, fahimta ta, irin da'awar da tafiyar bata ce. Shine itikadi na 100% ba 90 ba, 100% ba 90 ba. Amma ga wanda ya mutu a kai yana mai ji shi akan daidai yake, wala Allah ni ma kallo na yake yi a yanda nake kallon sa ban gane ba, kallo na yake a matsayin akan bata nake, shi kuma tsakaninsa da Allah wala Allah yana tsammanin shi ne akan daidai. To ina roƙon Allah ya gafarta mai, ya mara rahama, ya yafe mai inda ya kuskure. Ba wani matsala a ciki. Da jan hankalin da zan ga ahli sunna, ba daidai ba ne zagin wanda ya mutu da aibanta shi. Duk wanda zai tawi da ce hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda baya shiga cikin irin su Dahiru Bauchi, wannan kuskure. Kawai magana ce wanda ya mutu, kawai annabi ya ce la tasubbul amwat, kar ku zagi wanda ya mutu. Kaman ka tambayi annabi saboda me, sai ya ce saboda ya taras. Abin nufi in ma ya cancanci zagin, to kai ka huta, ai ya tarar da abin da yi. In kuma bai cancanci zagin ba, kai annabi ya kame bakinka dan ka kuɓuta, kakka fada halaka. To kaga ai akwai hikima a maganar annabta, akwai hikima a cikin maganar annabta. In Dahiru Bauchi akan bata ya mutu da kwakyariya da hirka da sauransu, to yanzu fa ya tarar da wannan abin, ya can ya girba. Kaga annabi ya ce kakka zage saboda me? Ai ya taras, kai an cika ma burinka, an karɓi hukuncin anema. In kuma Dahiru Bauchi kai ne baka fahimce ba, mu ne muke kallon akan bata, ashe mu ne akan bata misali, akan daidai yake, ko kuma a'a akan bata yake, amma Allah ya kalli wasu ayyukansa masu kyau ya yafe mar, ya karɓe cikin bayansa na gari. To nan kuma annabi ya hana ka zage saboda kai in ka zage ko zaka dora kanka nauyi baka sani ba. Kaga akwai hikima, sai mu hannu daga hannun da aka yi mana. Haku biyowa irin su Abul Fatahi yake ko Abul Fasadi, wasu suna ta ɗauko bidiyon sa suna dawo da shi inda yake cewa da Jafar da Albani yan ta'adda gunguman wuta, ku ƙyale su, Allah ya babbake su. Wannan ai jaki ne, wa yake maganar jaki? Junaidu ba zai iya wannan magana ba, Sheikh Junaidu Bauchi Makari ba zai iya wannan magana ba, ko kun sani galibin wanda za su iya wannan magana kuna kallon sa dama kun san jakuna ne, irin su Abul Fatahi ne. To dabba irin Abul Fatahi in ya zama shine allan kwaikwayonka, kai ma ka zama dabba ai. Ba zan kuma mutane sun gane. Kar ku damu in Abul Fatahi ya fito iya, ku ƙyale Allah ya babbake su Albani yan 419 ta Malam Jafar, yau ma na ga bidiyon. To amma ya zaka koyar magana daga gurin dabba jaki? Ai ba a haka. Shi Abul Fatahi ai dabba jaki ne. To in ka koya daga gurinsa kai kuma ka zama ne, ai dabba ba ta taɓa zama abin koyi ba. Manzon kuma mutane sun fahimci wannan. Da haka kenan in ya zama da Abul Fatahi kake koyi, to me bambancin ka tarbiyyar ka ta yi?
Fa dabba ne jaki fa, Abdul Fatai dabba ne, dan akuya jaki. Wa yake koyi daga gurin jaki? Ai ba a koyi daga gurin dabba. Ni a dabba jaki da kiki alade nake kallon Abdul Fatai. To dan haka ba za mu koya daga gurin sa ba. Yau ma na ga bidiyon da yake cewa ku ƙyale Allah ya babbake su Malam Jafar, ya tabbake su Albani, wani dan ƙwaya Albani a Zaria, wani dan 419 Malam Jafar, wanda za ka yi gaban hukuma ya kawo evidence na cewa Malam Jafar ga wanda ya wa 419, daure za a yi. To amma za ka kai jaki kotu ne? Ba za ka kai shi ba. Wannan ita ce magana da muke yi a nan. Sai a wannan bidiyon nake amfani da a ƙarshen sa nake sanarwa cewa akwai makaranta ta hadda Alƙur'ani cikin shekara 3, tana ɗiban ND, yan bodin ta rufe sun cika a garin Kano. Tana ɗiban ND amma ba su gama cika ba, su ma an kusa rufe ɗiban ND hadda Ƙur'ani cikin shekara 3 in Allah yadda. To amma muhimmiyar sanarwar ita ce, kuma akwai masu tuntuɓar ko za a ɗauki malamai gobe in Allah ya kai mu gobe ɗin nan Lahadi za a yi screening. Duk wanda yake da hadda Alƙur'ani kuma ya iya Larabci to zai iya zuwa don yin wannan screening din, ya tuntuɓe ni don ya ji, zai iya zuwa don yin me screening in Allah ya kaddara ya zama cikin malaman da za a ɗauka. In dai kana da hadda ka iya Larabci to ka yi magana ojan ojan, gobe akwai screening da za a yi dan tantance malamai, ko ɗaya ba a ɗauka ba wataƙila ka zama kai ne na farko. Kuma akwai albashi mai yawa, ya kusa linka na gwamnati, linkawa ba wai ya fi na gwamnati, ya kusa linka na gwamnati. Da haka wanda Allah ya kaddara ya samu wannan ko digiri gare shi ya samu aikin da yake nema. Assalamu alaikum.